Suka ce abin da yasa Annabi Yaquba ya ce su shiga ta ƙofofi daban-daban saboda kambun baka. Akwai wanda yanzu in kika sayi keken ɗinkin ki, kina sayan keken ɗinki, tana kallo keken ɗinkin na ya dinga karya allura kenan. Keken ɗinkin nan kullum a birkice take, kuma ta fi jin daɗi a ce keken ɗinkin nan tunda na saya wallahi ban samu ci gaba ba. Shi yasa Annabi sallam yake cewa a cikin addu'a da za ka yi a musulunci akwai addu'an dariyar maƙiyi. Shi ma tattali shi ma a da'i ko? Eh, dariyar maƙiyi, maƙiyi wato maƙiyi dariya zai yi in abu ya same ka, gashi ba zai jajinta ma in ya ga dama, sai ya ce ayya abin da ya faru. Wani ma maƙiyin zai zo da kanshi takanas, in ji Hausawa, zai zo da kanshi, shi ma zai zo jaje. In ya zo ya ce ayya ashe ke kuma abin da ya faru asara kin yi gobara, ayya sannu. Ta zo ta lalleka ta tabbatar akwatunan da duk sun ƙone. In ta lalleka ta lalleka ta ga baki da sauran komai, shikenan. In ta koma gefe kuma sai ta samu sauran munafikai yan uwanta, ta ce, sai ta ce da tana mana rigima ai ba komi, har da wai haka da bakinta kamar wani karatun Qur'ani. Karatun Qur'ani ba za ta yi tajawidi ba, amma gulma wai ba komi komi, eh, komai ya kare. Eh, to shi maki haka yake. Saboda haka akwai masu idanun kambun baka, amma mutum na da shi amma baya sani. Shi yasa ko aihuwa da zaki yi, ki aifi yaro, ki ga kina kawai ki zo kina ana nuna shi kyakkyawa, fine boy, wallahi wannan fine boy ne wannan, ana yar yarinya haka ana tabbata wasa. To in kin can sai ki ga yaron yana idon shi ya fara kwanza, can sai ki je zazzaɓi ya kama shi, ki ga sai an fara samun likitoci. Ki yi ƙoƙari in wani in wasa daga nan yaron ya zama kwarkwar kenan. In ma ko mata ne, in kina yawan yanga, kina da gashi, kina fitowa kina tacewa fet fet, sai ki dan yi hakan nan, ki dan kwantar, kina wani rigima. To in sha ma Allah kina wannan, in kika ga da mai kambun baka, gashin nan zai tafi. Eh, sai da ki fara tarihi da akwai gashi. In kin yi fixing kuma da zaki mutu lokacin, to sai an kunce matsalarsa kenan. Shi yasa muke magana kullum akan fixing nan.